وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya rame kamu irin wannan rana. Yau muna Juma'a 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salatu wa taslim, wacce ta yi daidai da 5 ga watan April, watan huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2024. Kuma wannan rana ta yau 26 ita ce wadda take daren 27, dare wanda yake da munasaba da saukar Alkur'ani. Kuma yadda muke faɗa a kullum, wannan littafi shine babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce take da munasaba da wannan wata mai albarka, wato watan da aka saukar da Alkur'ani, da Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan nan da aka saukar da Qur'ani a ciki. Kuma a watan da aka saukar, to kuma irin wannan dare Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wato wannan sura ita ke maganar saukar da Alkur'ani din a cikin wannan wata, akwai irin wannan dare. Akwai akwalai na hadisai da dama dangane da kirdadan Lailatul Qadr da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi, a ma'ana al'ummar su yi a cikin irin waɗannan dare raki, ko dai daren 21 ko 23 ko daren 25 ko daren 27. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a kirdaji wato wannan dare mai albarka. In an ce a kirdado, ma'ana a yi canke wanda Allah ya da rabansa. Amma a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hibrul umma, wanda yake mahiru, gwani na gwanaye, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a dangane da ya san ma'anar Alkur'ani, kuma Allah ya fahimtar da shi ilimi. Shine Abdullahi dan Abbas. Shi a fahimtarsa daren Lailatul Qadri yana cikin 27 ne, saboda duba da ya a cikin fahimtarsa da Alkur'ani da irin keɓancewa da Allah ya masa. Ya ce ai Allah ya ambaci Lailatul Qadri a cikin harufa guda tara. Allah ya ambaci Lailatul Qadri kuma a cikin harufan nan guda tara, wannan harufa guda tara Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita su har sau uku. Allah ya maimaita waɗannan harufa guda tara. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, sai ce wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri. Waɗannan harufa da lamun da ya'un da lamun da ta'un shine lailatu, sai alif, lam, qafun, dalun, ra'un, su za su haɗa Lailatul Qadri. To Allah ya yi haka sau uku a cikin wannan sura. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce ai cikakken amsa Lailatul Qadri ana dacewa da shi ne a daren 27. Shi yasa wannan zama namu mun fara zauna wannan tafsiri a bana, ana yi gobe kam, wato ran da wata zai kama.
Sannan muka fara zaunawa. Yau in an duba zamanmu, zama ne na guda 27, saboda yau daren 27 ɗin. Haka kenan daren ɗaya muka fara zaunawa. Daren ɗaya muka yi fara zaunawa. Yau kenan muna daren 27, zama 27, kuma yau za mu karkare wannan zama a bana in Allah ya yarda. Muna fata duk abubuwan da muka yi na ibadoji da wanda za mu karkare kuma haƙi zuwa kamawar wata na Shawwal, muna fatan Allah ya karɓe su kuma ya sada mu da dukkanin waɗannan falaloli na irin waɗannan kwanaki masu daraja masu albarka. To yan uwa, muna cikin wannan sura wadda muke raja'in wala Allah mu karkare ta a yau, ita ma suratul jinni, duk da dai ɗan mintocin mu takaitattu ne, amma dai muna raja'in haka in Allah tabaraka wa ta'ala ya so. Wannan sura ta suratul jinni, malam ya ja aya ta 18, wa annal masajida lillahi wa la tad'u ma Allah ahada. Jiya ayar da muka karkare saboda lokaci, aya ce wacce take nuni da al'umma za su tsaya hakikanin tsayawa akan koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wa Allah wistaqamu ala tariqati. Da za su tsaya matuƙar tsayawa akan ɗariƙa. In aka ce ɗariƙa, hanyar annabi. Shi yasa aka yi tabarruki da waɗannan ayyuka namu na istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, sunan abin ɗariƙa. Idan ka duba dukkanin ƙamus na larabci, da wanda zai da'awar sunna da wanda zai da'awar ɗariƙa, da abu ɗaya ne, domin a ɗariƙatu a sunnatu, sai dai ko jahilci ko hassada ko ƙiyayya ta sa a birkita abin, amma a ɗariƙatu a sunnatu, a sunnatu a ɗariƙatu. Shi sa Allah ya ce wa Allah wasu kamu, bai ci ala sunnati ba, sai ya ambaci abin da wasu ba sa son su yi, kuma shi ya riga ya ambata, ba a yi wa Allah dole. Yau shi Allah ba za ka yi masa dole ba. Allah ba ta yi wa Allah wasu kamu ala sunnati ba. Ɗariƙar dai da ake ta maimaitawa ita ce dai da sunanta. To idan ka jahilci me ɗariƙar Tijaniya, mu ƴan ɗariƙa, ɗan Ƙadiriya zai kare ma tasa da kansa, amma mu tun da a cikinta muke, misali, me ake a cikin ɗariƙa? Istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. In mutum ba a yi masa dole ba. Shi yasa mu hatta wannan makarantar tamu tana da ɗalibai mazaje da mataye, amma tun da take ba mu taɓa kafa dokar cewa ɗaliba ko ɗalibi don ya shigo makarantarmu ta Sahibul Faida wai dole sai ya karɓi ɗariƙa ba. A'a, ita ɗariƙa wannan ayyukan da muke bakance ne, amma wannan ɗariƙar da Allah yake magana a wannan aya da makaranta a jiya, ita tana nufin tsayawa a cikin koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan ayyukan kuma da ake, idan mutum ya zo zai karɓi wannan bakance, sai an gaya masa tunda bakance za ka yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya bakance zai bi Allah to ya bi shi. Man nawara an yuti Allah falyutihu. Wanda duk ya bakance zai bi Allah to ya bi Allah. Shi yasa idan aka zo zaka karɓi alƙawari, bayan sai fa ka tsayar da sallah tukuna. Musulmi ne yake karɓar ɗariƙar Tijaniya. In ba ka da musulunci, ɗariƙa ba ta da buƙatar ka, domin ba abin da za ka yi mata, ta musulmai ce. To saboda haka sai an gaya maka cewar in an shiga ba a fita, saboda bakance kai wa Allah, kuma annabi ne ce in bawa wa Allah bakance to ya cika. Wannan shine ragowar jawabin jiya, saboda lokaci ne ya cin mana gaskiya. Kuma kamar yadda aka san wannan tafsiri namu ba sauri muke ba, yau shekara 24 muna wannan tafsiri, kuma ba mu sauka ba, ba mu sauka ba, saboda mu jin zauƙin abin muke yi. Saboda haka wannan aya tana da buƙatar ƙarin bayani. Allah ya ce wa Allah wasu kamu ala ɗariƙa. Shi za ji a tafsiri na ce Allah ba fa ɗariƙar Tijaniya ya ambata ba, a'a, hanya ta manzan Allah ita ake kira ɗariƙa ɗin. Duk wanda ya biyo wannan ɗariƙa kuma ta manzan Allah ce. Ce in ka shiga ba za ka fita ba, saboda alƙawari ne.
Manzo Allah ce man nazara an yuti Allah falyutihu, wanda duk ya bakancen zai bi Allah to ya bi Allah. To saboda haka idan mutum yayi alkawari zai bi Allah to ya cika sa alkawarinsa. Shi za a gaya ma an shiga ba a fita. Kuma gaba ɗaya ma dai Alƙur'ani shi ke magana da duk wani musulmi. Abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa dangane da muminai, ya yabi muminai, ya yi musu kirari da wani hali nasu. Taye su waɗannan muminai yufuna bin nazari, nazaru ɗin dai bakancan dai, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Muminai in sun yi bakance cikawa suke. Wajen ɗariƙa da muke yi bakance ne ba dole, amma wanda ya yi aikin to ya fi ka yawan lada, saboda sai an gaya masa kiyaye sallah a cikin jama'a, biyayya ga iyayensa, sai dai ta suka yi saban Allah, in mace ce biyayya ga mijinta. Sai an gaya wa wanda zai karɓi ɗariƙa ba a shan kayan maye, domin da kullum taba taba ake cewa. Mu kuma da yake zamani ne, kada ɗan zamani ya ma birin birin ka ce masa taba ya tsammanin Benson ake nufi ko Rothmans ko Target. A'a, duk kayan maye ba a sha. Abin da yasa aka ce taba, an tsaya ne da wato kaman wani ikitifa'i aka yi ga mai ƙwaƙwalwa mai hankali, da Allah ya ce da ɗan adam ga iyayensa wala taqul lahum, wala taqul lahum, wala taqul uffin lahuma, wala taqul lahuma uffin. Kar ka gaya wa babanka ko babanka kai ya sa, kar ka gaya mata ko kai ka baba ka iya kai ni baba na gaji. Ba a son ka gaya babanka haka. Kaga magana ce. Qur'ani bai ce wala tadribuhuma ba, sai ya ɗauko mafi ƙasa. Ai daga maganganu na ɓacin rai, ai daga nan duka yake biyowa. To Allah a cikin Qur'ani tun daga Fatiha zuwa minar jannati wa nasi, Allah bai ce kaka gaura wa uban kamari ba, Allah bai ce kaka gaura wa uwar kamari ba. Caye kawai dai kaka ce masa affa fera kyara kenan. Kaga to sai aka zo na ƙasan ƙasa sai aka yi maganin sa. To kai baka da hankali da aka ce kakkai masa kyara, sai ka ce ai tunda ba a ce duka ba, bare ya tsallake, ba zai kyarar ba, sai ya gabza musu mari. Ta yi maka shi kenan. To shi sa Shehu Tijjani Abul Abbasi, jikan Annabi, masoyin manzo Allah, ya ce wanda yake cikin ɗariƙa ta baya shan taba. To ballantana ka zo da wiwi, ko ba haka ba? Ballantana a zo da harkar kayan maye. Shi sa duk waɗanda suke cikin wannan tafarki namu kaga suna istimali da kayan maye kowane iri ne, ƙarya suke, ba hanyar suke bi ba, san zuciyarsu dai kawai suke bi. Na fata an fahimta. To wannan nassi da Allah ya faɗa ba wai sunan ɗari, ina maimaita, ba sunan ɗariƙar Tijaniya ƙarar Allah ya ce ba, a'a, hanyar Annabi. Mu kuma babbar raja'in mu, babbar da'awan mu hanyar Annabi, tsayawa da Alƙur'ani. Yau dai har ga Allah mu ba abin da muke jin daɗin sa, Allah ya sani, manzon Allah ya sani, mutanen da suke tare da mu sun san babu abin da muke zambarwa jin daɗin magana da shi irin Alƙur'ani. Kuma dama haka tafiya take. To saboda haka ya ce idan kuka tsaya kan hanya ta gaske da gaskiya, la askainakum ma'an gadakan, Allah zai kawo muku ruwa mai yawa mai amfani. Sai ce linaftinahum fi, amma dan majarrabe su. La askainahum ma'an gadakan, da mun sha da su ruwa mai yawa mai amfani. Idan ruwa ya zo, abinci zai zo. In abinci ya zo, rayuwa za ta yi kyau. Idan ruwa ya tsaya, za a samu tafki da yawa. Daman surar da muka biyo muka baro, ai Annabi Nuhu ya riga ya gama magana, kuma wannan magana da ya akanta manzan Allah yake ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum, sai ya ce zai ƙara muku bi amwali wa banina. Duk fa a cikin istighfari ake samun wannan, duk a cikin istighfari ne. Bari mu gaya mutane bayyana cyber faidati da istighfarin yayi yawa. Duk Allah ya cika wannan alƙawarin ga al'umma ta inda suka sani da ta inda ba sani ba. A da mutum ko mace ko namiji Da wuya ya ga jikansa a duniya, da wuya ya ga jikansa, saboda haihuwar ba yawa. Amma ni a yanzu na san wanda ɗan uwana ne, manyan iyaye da suka tafi, wasu duk ba su gama jikokinsu ba, amma wasu daga cikin irinsu ba ma maganar ‘ya'yansu ba ko jikokinsu ba, har ɗinsu sun gani. Kaga wayan dukun biya amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. Idan magana dukiya ce, a yanzu haliyan duk rashin kuɗin da kake gani ana yi malam, akwai yara 'yan bana bakwai da sun samu miliyoyin kuɗaɗe, sun yi kuɗi na mamaki, kuma kakanninsu talakawa ne. Kaga magana yawan istighfari ta bayyana. Wannan ba sai kai dogo cigiya ba, a unguwarku da akwai, ko a garinku da akwai, ko a kasuwar da kake, yaro ne ɗan ƙarami yana da miliyoyi, ala gafarta malam, abin mamaki, ya tara kuɗaɗe masu yawa. Wannan ya fi maganar wai ka faɗe ci ta wuce, kowa ya san wannan. Kaga dukiya tana nan kenan. Ina fata an fahimta. To saboda haka nan kuma da ya ce linaftinahum fi, jiya mun yi magana, idan kuɗi suka yi yawa to zai zama jarraba. Ɗan adam yana da ɗagawa. Idan abinci ya yawa sai alfahari ya yawa, sai a dinga almubazzaranci ma da abincin, a dinga jefar da shi. An gane? Mutum ya ce baya cin kaza, baya cin kaza, baya cin kaza. Shine linaftinahum fi din kenan. Sai ya taɗa gawa, sai kai ta wannan shehin da muke buga lissafi da Shehu Yaha, wanda ake da rubutunsa na Larabci ne an dawo da shi Hausa. Shi yana cikin birin ƙasar dukiya ne, sai ya je ya sayo kankana a kasuwa. Da ya sayo kankana mai yawa a kasuwa, yana cikin wadaƙa, sai aka yanka masa kankana, sai ya ɗan gutsara sai ya jefar, sai ya ɗan gutsara sai ya jefar. Sai Allah ya jarraba ya shiga yunwa kuma, ya zuba ta a bola, abinci ya ƙare, ya shiga cikin takura da bala'i, sai ya dawo bolar yana ɗauka, kaga wannan ma fa da kyanta, sai ya karka. To dawa ya ce jefar. To shine linaftinahum fi. Idan aka saka wa al'umma wadata, to Allah sai ya jarabe su in ba Allah ne ya tsare su ba. Sufaye su kuma ilgazun su, inji Shehu, yace a ɗariƙa kuma dai kuma wanda suke cikinta, idan suka istigraki a cikinta, suka kiyaye falasafi a ƙasar ɗariƙi tarba'u illa idza kunta dawaman tisilu mukammilan shurutahul muqarrara mukabidan adabuhul mu'tabara. Idan ka cika ka kiyaye sharuɗa da ƙa'idoji, to yace la asqainahum ma'an, sai mu shayar da su ruwa, amma na ma'arifa. Ruwan ma'arifa ne nan su ba suke gani gadakan mai yawa, a samu usuli, a samu fana'i, a samu dakku da mahaku. To nan Allah bai kiyaye ba, in mutum ya shantamo ma magana, sai dai ka dafe kanka, sai da birki nan gurin, sai da birki. Kaga nan ma linaftinahum fi ne. To da yake alqur'ani magana yake da amawa, alqur'ani magana yake da hasawa, ƙur'ani magana yake da hasawan hasawa. Ma'ana alƙur'ani yana magana da ɗan firamare, alƙur'ani kuma a take at sometimes yana magana da ɗan secondary, kuma yana magana da ɗan jami'a, yana magana da mai tun daga digiri na ɗaya da digirgir ɗin dakta, yana magana da farfesa. Ƙur'ani yana magana da tsoma, Alƙur'ani yana magana da gangaran, Alƙur'ani yana magana da gwani, duka kuma a nassi ɗaya. Kowa ya danganta ta ina ya ga abin, yaya ya fahimci abin. To sai ya ce ai ayar da zaka ja tunda ta yi wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa linaftinahum fi, ayar da zaka ja ta gabanta ce. Me tace? Wa man yurid, eh, ka ja ta? To kaga nan tun ma ka ce ba ɗariƙa ake ne ba, ce to bari ka ji wa man yurid an zikir rabbi. A yanzu dai a cikin aikin ake, ai ba mu ka rubuta ba, annaba aka saukarwa. Sai ya ce to wanda duk kuma ya ce ba ruwansa da zikirin Allah. Me zikirin Allah? Ƙololuwar zikiri a fadal ma qultu ana wan nabiyuna qabali la ta ciki take. To wanda duk ya bijire wa zikirin Allah, Alƙur'anin ne ka bijire masa? Ai Alƙur'ani mun karanta da manzon Allah ba a raba su. Wanda ya bijire wa Alƙur'ani, wanda ya bijire wa zikiri, to ya jangwalo wa kansa na suluku. Allah yake za mu shigar da shi azaban sa'ada, azaba mai wahala ta rayuwa. Wallahi ko kuɗi aka baka, aka haɗa ka da azaban sa'ada, makiya da masu barazana kawai sun ishe ka. Sai haɗa ka da makiya ta cikin 'ya'yanka, ta cikin matanka, ta cikin makotanka, na ko'ina, ko haɗa ka da cutar da ba ta jin magani, azaban sa'ada kenan. Ko a sa ka kawai kai ta jin haushin wani, duk abin da Allah ya baka ka raina, kai ta ganin wane zai kamo ka. Manzo Allah ya gaya mana hadisi, duk mutumin da ya kauce wa harkar Allah, ya bari sai ajiye masa talauci, ya ce masa gizo, gashi nan, gashi nan, talauci, talauci, babu, babu. Allah raba mu da ita. Annabi ne ya faɗa ka wallahi. Yace amma wanda ya zama himmarsa Allah ne, Allah sai ya wadata shi, wanda za al faqara, sai Allah ya cire talaucin ta gaba baina ainihi, gaban idansa. Bai gan shi ba, bai san ana yi ba, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, amma wallahi a cikin kwanciyar hankali yake. Ba shi da wata hauhawar jini, ba shi da komai, ba shi da wata matsala, saboda bai ga talaucin ba, Allah ya cire. A ɗan misalin da muke kawa, mun ga misali, na ce misalin wannan hadisin da maza Allah yake faɗa na wanda Allah ya jarabe shi da ganin talauci, da ganin talauci, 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 wahala, mu wahala, a'a. To misalin su mutane ne guda biyu a ɗaki suke bacci cikin dare, cikin duhun dare, cikin duhun damana, suna kwance akan katifa, mutane guda biyu, ko suna kwance a ɗaki, akwai ƙwallon lantarki a kunne amma ba wuta a gari. Cikin daren nan hadiri ya taso mai duhu mai baƙi, wani murgujejen maciji ko shimfiɗe ɗan maciji ya zo ya shiga tsakaninsu, kawai ya kwanta, baƙin maciji. Baccinsu kawai suke. Ina ruwansu? Ina ruwan mai bacci da maciji ya shigo? Ba su yi aune ba sai falau aka kawo wutan nefa. Ana kawo wutan nefa, ɗaya daga ciki sai farka, sai ga macijin nan ya fasa kai, yana ta zaro ainihin wato harshe. Da ya gan shi, ɗayan kuma bacci yake yi. Shi ne fa misalin wanda yake ganin talauci a zuci da wanda baya ganin talauci. Sai kuma aka ɗauke wutar. Da aka ɗauke wutar, macijin sai ya fita ya tafiyarsa. Amma ba shi wannan da ya gan shi bai san maciji ya fita ba. Da Allah gaya mun wanda zai bacci cikin kwanciyar hankali. Gaya mun wanda zai bacci cikin kwanciyar hankali.
Wanda bai gani ba.
Wanda bai gani ba. To talauci in baka gan shi ba kawai Allah ya cire ma shi. Manzo Allah ya ce ana cire talauci daga zukatan mutane. Kuma ga sanan da yawa a raye. Ba shi da koman amma a nitse. Sai ya gama mai abin da yana da wani abu ya ce da Allah taimake da kaza. Shi ya fi ka mallakar abin da to wato nasluku azaban sa'ada kenan. Yawa. Wa annal masajida, to kuma sai a shiga masallaci a zikirin. To ai lissafa yake. Wa Allah wasaqamu ala tariqati al-asqayna umma al-asqayna ma'an gadaka. Eh, so kuma na kuma ya zo wa man yurid an zikir rabbihi, kaga zikiri kuma to ai na wa annal masajida, kaga yana magana da wasu ne. Shi mai karantawa yana ta karanta yana wucewa da zikirin. A ina ke? A masallaci. Ɗariƙa, zikiri, masallaci. Allah ba shine matakan aikin ba? To shine Alkur'ani yana magana da kowa. Masallaci na Allah ne, kar ku bauta wa wani in ba Allah ba a cikin masallaci. In ka shiga a jika kana auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, aji kana la ilaha illallah, aji kana salatin annabi. Kar ka shiga masallaci kai hira. Saboda haka mun muka shiga aiki muka shiga annabi muka shiga mai kirari mai istighfari. To ba a bauta kowa a cikin masallaci. Ta da udin nan akwai karatu yan uwa, gashi lokaci ya to. Masallacin da Allah ya ce kar ku bauta kowa, to amma a bautar Allah, Allah sai ya alakanta bautarka. Idan ka zo zaka kira shi, wallahi in dai Allah zaka bauta sai ka kira Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga fa ya ce Adam, to kaga banda shi kenan. Dai da shi manzo Allah ba bauta masa ake ba, amma addu'a wato ai tana da ma'ana ma kira. To amma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. To wannan kenan.
A ya ce masallatai duka na Allah ne, ba a bauta wa kowa a cikin ba Allah ba. Kada ku mai da masallatai kamar yadda Yahudawa da Nasara idan sun shiga cikin cocinsu ko biye nasu suke ambatan abin da ba Allah ba. Ai wato ƙasa gaba ɗaya duk ta Allah ce. Wai me ba na Allah ba? Ai komai na Allah ne, komai na Allah ne. To masallatai kasancewarsu an ce masallatan Allah, ai tasharifi akai ko? Masajida lillahi, masallatan Allah. An raba masallatan ne ga Allah don girmama su. An gane yayi. In ko ba haka ba, ai duk ƙasa ma gaba ɗaya ta Allah ce, sai dai masallaci waɗanda aka gina su an keɓance su ne don ibada ga Allah kurum. Shi yasa Alƙur'ani yayi wannan nasi cewa na Allah ne. Kuma duk da haka Allah ya saka shawul Islam ya ce da aka ce masallace na Allah ne, yanzu wani wanda yake so ya baka wahala ko da jahilcinsa ko da son zuciya, babu masallacin ɗan tata, babu masallacin Hajiya Mariya, babu masallacin Dakata. To kenan ka saba Allah. Ai kowanne sai ka ce masallacin Allah, ko kuwa ai akwai masallacin Shehu Tijani ko babu? Akwai masallacin Shehu Ibrahim, akwai masallacin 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 kowa da suna, irin na su Umar bin Khattab misali, wani Ali bin Abi Talib misali. A sai ka ce a da a cire duk masallacin da ka wuce ka an sa masjid Ali bin Abi Talib, ka ce haramun ne, wa annal masajida lillahi. Kaga dole sai da fassara. Eh, to shine Shehul Islam ya ce to ba matsala in kaga haka. Wannan bata hana a ce masallacin wane ba ko masallacin wance ba, idan har an danganta ta da sunan wani saboda ya zama ya kiyaye shi ko kuma shi ya gina. Har yanzu ma zamani ya zo, mutum sai zai gina masallaci sai ya ci a sa sunan uwarsa. In ba ku san wasu ba, mun san wasu. Mutum sai ya gina masallaci sai ya ci a sa sunan ubansa, kuma duk bai laifi ba shari'a. Ana fata an fahimta. Amma asali dai na Allah ne, na Allah ne, wanda zai kare shi daga barna waƙa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya sa a yi tseren dawakai daga Saniya zuwa masallacin Bani Zuraiqin. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi, wanda ga nassin hadisin nan a cikin namba 1, mai bi zai iya bi saboda lokaci. Amma hadisin a cikin Sahihul Bukhari hadisi ne mai lamba 421. Shi kuma a cikin Sahih Muslim hadisi ne mai lamba 3477. Ba laifi ba ne don an sa masallaci sunan wane, duk da asali daman na Allah ne. An gane yayi. Wa yuqalu masjidu rasulullah, akwai masallaci ma na manzon Allah. Wannan bai soke wannan aya ba, asali akwai masjidun nabawi ko? Wannan dai karatu ne. Eh, karatun yana zuwa ga lokaci ya ƙure. Misali, duk masallatai na Allah ne ko? To ita ƙasan ma gaba ɗayanta Allah sai ya ce ya barwa manzon Allah duk, har cikin cocin, har kasuwa, har stadium, duk masallaci ne, amma na Annabi, ba kuma na Allah ba. Billahi alazim. Ai na yi wani gwaji ilgazi wani lokaci sanda muka je Katsina babban taro, sai yake so ya ɗan yi magana, an ce a stadium aka yi, to kuma ai taron addini. Na cewa a masallaci muka. Ya ce a stadium aka yi, na cewa a masallaci ne, mu a masallaci muka yi taron mu. Duk inda ka ga mun je, duk inda za mu taru, ko ina ne, mu a masallaci muka yi. Ta ni ce Annabi ne ya ce waju ilalliyal ardu masjidan wa tahura, duk duniya masallacin Annabi ne hannan. Sai inda aka dan kewaye aka yi wasu miya ce to masallacin Allah, to wani ma kuma sai dan rabu, amma dai a cikin masallacin Annabi ka samu na Allah, har hanya masallacin Annabi ne. Kuma hadisi ne ingantacce, uditu khamsan lam yuquna ahadun min qabli. Annabi ya lissafo personality sa wajen guda biyar, Lokaci ya ja. Yawa. So da yawa wasu lokuta idan mutane bai san ilgazi ba, sai ta yawo da hankalinsu. To wannan kenan. Wa innahu lamma qama Abdullahi.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
To Abdullahi hakan kenan. In dai kaji Allah ya ce Abdullahi, to manzon Allah ne. Dan shi ya sani. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Fa kulli ya muktaru kulli ladal jada. In dai kaji Abdullahi a halar Allah, to annabi Muhammad ne. Shine bawan Allah kuro. Wa innahu lamma qama Abdullahi. Subhanallazi asara bi abdihi. Alhamdulillahi allazi anzala alkitaba ala tabarakallazi nazzala alfurqana ala. To annabi Muhammad kenan. In kana neman Abdullahi, Abu Abdullahi bin Abdullahi, Muhammadu Rasulullahi kenan. Shi annabi ya fi jin daɗi ka ce masa bawan Allah. Zai ce maka ana sayyidu walad Adama, ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adamu kaf. Tun daga Annabi Adamu da abin da yake ƙasa da shi yana ƙasan tuta ta ranar tashin alƙiyama. Ana sayyidu walad Adama, in ji manzon Allah. Sai ya ce wala fahara, amma wallahi ba da wannan siyadar nake alfahari ba. In zama ina fadar Allah, ni na narke a can, biyayya kurin nake yafi min alfahari. Ubudatuhu maqrunatun bi siyadatin. Shi annabi bawa ne, in kace bawa amma a halarar Allah, amma da an baro nan kowa ya kasa da manzon Allah. Kuma karatu ya jawo a ciki, dole mai zuƙo wasu abubuwa. Sura ya ce Allah ya ce da manzon Allah abduhu, bai ce subhanallazi asara bi nabihi ba, bai ce bi nabihi ba, saboda mura'ati na Allah alimul gaibi ne. Idan da Allah ta yi subhanallazi asara bi nabihi, to rikici zai afku. Da da yawa mabiya annabi sai sun koma kiristoci ko sun koma Yahudawa, domin za su ce manzan Allah ɗan Allah ne. Shi kwa wa ma waladar rahamanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. Allah bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Amma da ta yi bi nabihi, tunda a zamanin annabi rubutu fa daga baya, ina gaya muku, daga baya aka fara ɗigon ta, aka fara ɗigon ya, aka fara ɗigon nunun, aka fara ɗigon ba'un, aka fara ɗigon shinun, aka fara ɗigon zayun, aka fara ɗigon zalun, aka fara ɗigon ra'un, aka fara ɗigon kafun da fa'un, duk sunansu a jamu. Amma a zamanin da aka saukar da Ƙur'anin ba ruwan balarabe da ayi ɗigo, ba ruwan balarabe da ayi ɗigo, balarabe ba ruwansa. Ba ajame ne ya zo ya ga iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, sai ya karanta ta da ataka bi abdin wa ataka bi saba'in. Kuma wanda ya rubuta sakandamin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya rubuta sakandamin ta ba wani dige-dige. In ka zo za ka iya mai da ita ataka bi abdin wa ataka bi saba'in, na zo maka da bawa kuma na zo maka da 70, to na me? Amma da ka juya dige-digen kuma za ta koma iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. In ka duba, ka je ka rubuta sakandamin ka gani. To da Allah ya ce subhanallazi asara bi nabihi, idan ka rubuta nabiyu da sakandami zai iya koma ma bunayyu, ɗana. In ka ce nabiyi, annabi na, za in ka cire ɗigon zai iya koma maka ne a nibira ɗin nabiyu zai iya koma ma bunayyi, ɗana. To shi kenan, tun da ba wasali, wasu za su ɗauka Allah ya ce ya yi Isra'i ne da ɗansa, Sai ya ce abdihi, kaga rufe bakin tsanya saboda mura'ati. An gane yayi. Ai mun sha faɗa a Hausa anan, mutumin da ya zo zai maka addu'a ya ce Allah ya baka amarya mai rama, ya cika ɗakinka da gara, ai addu'a ce, kuma ka san masoyinka ne. Allah ya baka amarya mai rama, ya cika ɗakinka da gara. Bahaushe ne ma wannan addu'a kuma ta yi. Amma wani idan ya so ya juya abin, sai ya ce ba fa addu'a ya ba. Shi fa abin da ya fahimta a rubutun nan, Allah ya baka amarya mai rama, ya cika ɗakinka da gara. Duk rubutu ɗaya ne. Allah ya baka, Allah ya baka, ba kai ba. Yau kai sai da ya mata farkon. To shi sa duk irin wannan loko da saƙo Allah sai ya buge bakin tsanya. Manzan Allah shine bawan Allah. Wa innahu lamma qama Abdullahi. Yanda lamari yake yayin da bawan Allah tsantsa ya tsaya, ya du'uhu yana bauta masa. Wannan fa awadin Nakhla kenan, lokacin da aljanun suka zo. Lokacin da aljanun suka zo suka sallama wa annabi. Kadu ya kununa alaihi libadan. Wallahi saboda ƙaunar annabi da suke yi. Yanda ka san irin taron nan in babba ya shigo ana ayi ladabi, ayi ladabi, a haka ake ko? Cikumar annabi suke kawai. Muna son ka, muna son ka, muna son ka. Muna haka aljanu suke wa annabi. To kai mutum wani ƙoƙogoro ya ce ma a yana ƙaunar annabi take? A ya cuci imaninka. Abinda Allah ya ce kadu ya kununa alaihi libadan, wallahi sai da suka zama kamar libidi, kamar abin hawa, su kansu wani kan wani, wani kan wani, saboda murnar annabi. Aljani kenan. Kuma daman suna jin Qur'ani. Walamma hadaru qalu ansitu. Ta suka annabi ne yake karatu, ku yi shiru. Shi aljani da shiru yake yi. Irin kalmar da shin wanci ya ne yake cewa ansitu rahimakumullah. Kuma in ma akwai wani sirri mu a wannan gurin, yana daga cikin sirrin yin shiru. Dan mu ba ma da awar komai sai da girmama manzon Allah. Shine kadu ya kununa ya ce kallibdi lirkubi ba'dihim ba'dan izdihaman hirsan ala sama'il Qur'an. Wato sun yi cacirundo, sun yi turmutsutsu saboda kwaɗayin jinsu da Alƙur'ani. To wannan kenan. Yace min ahabbi asma'ihi ilayhi, wato mafi soyuwar suna a gurin manzon Allah wannan sunan na Abdullahi. Na dan zuko duk jawaban da Shehu Ibrahim yayi a gurin. Mu je karatu.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Qala, manzon Allah ya faɗa aljanu da ma mu gaba ɗaya da mu duka, inna ma ad'u rabbi, ni ina bauta wa ubangiji na ne, wala ushriku bihi ahadan, bana tara Allah da kowa a cikin bauta, shi kaɗai ne. Wa abdullah wala tushriku bihi shay'an wa man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbih ahadan. Ce bana haɗa.